To madalla masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na muhawara kai tsaye wanda gidan Radio Garkuwa ya ɗauki nauyin gabatar muku da shi a daidai wannan lokaci. Muhawarar tamu ta kai tsaye za ta mai da hankali ne yau akan yara waɗanda ba su je makaranta ba, ta ƙaƙa ne ya kamata a ce an kula da tarbiyyar su domin ganin cewa sun zama yara na gari a cikin al'umma, sun taimaki kansu, sun taimaki al'umma, sannan sun taimaki ƙasa baki ɗaya. Sanin kowa ne dai cewa akwai dabaru da dama da masana suka hiddo da kuma gwamnati na ganin cewa an tallafa ma yara waɗanda ba su je makaranta ba sun samu tarbiyya ingantatta. A nan Maraɗi akwai ma'aikata mai kula da tallafa ma yara, tana ba su ayyukan yi domin su zama nagari a cikin al'umma, musamman yaran da ba su je makaranta ba. A bisa na'urori akwai tallafin Burkinabe. A nan cikin ɗakin magana ni Abdulhadi Musa ne zan gabatar muku da wannan shiri. Sannan mun gayyato masana guda biyu waɗanda za mu tattaunawa da su. Idan muka tattauna da su, insha Allahu, kenan za mu buɗe layi domin al'umma su kira su bayyana ra'ayoyinsu akan wannan muhawara tamu, domin dai al'umma kan su ya waye a cikin wannan tsari na ganin an tarbiyyantar da yara wanda ba su je makaranta ba ta hanyar ba su ayyukan yi ko kuma aza su bisa wata hanya ingantatta wadda za ta iya sa su zama nagari a cikin rayuwar al'umma. To madalla, babban burin dai wannan muhawarar kai tsaye shine waye ma al'umma kai cewa yara waɗanda ba su je makaranta ba a barin su kara zube, ana iya ba su tarbiyya domin su ma su zamanto sun samu ayyukan yi, duk da dai ba a saka su makaranta ba, ko kuma yara waɗanda aka saka makaranta aka hidda su da wuri, kenan ana iya neman musu wata hanya mahita wadda za ta zama amfani a rayuwarsu, maimakon a bar su su yi ta watan gariri saman hanya. Ku sani cewa al'umma a jamhuriyar Nijar, ƙididdiga da masana suka yi sun tabbatar da cewa akwai yara 6,000 da kusan 200,000, yara kuma sun haɗa da mata da maza, a shekarar 2021 da ta gabata. Sannan cikin yaran nan miliyan 6, ƙididdiga ta bayyana cewa kusan yara 2,895,000 da 'yan kai suke zuwa makaranta, wata ka aka saka makaranta. Sannan akwai yara kusan 2,200,000 waɗanda su kuma an sa su makaranta amma an hidda su daga makaranta. Sannan kuma ku sani cewa inci ne ga yara ko da ba su je makaranta ba a saman musu aiki wanda zai daidai da rayuwarsu, su ma za su zamanto nagari, su zamanto wanda za su iya tallafa ma al'umma. Sannan a jamhuriyar Nijar an nuna cewa yaro shine tun daga shekara 6 zuwa 12 zuwa abin da ya sama, wanda dai bai kai a shekara 18 ba shine yaro. Sannan ƙididdiga ta nuna cewa kuma akwai kusan matasa 800,000 wanda suke ayyukan hannu, suke koyan ayyukan hannu a nan cikin ƙasarmu Nijar. Sannan yara ba na birni ba, har da na karkara, dukkaninsu ana buƙatar ganin cewa yaran na wanda ba su je makaranta an kama su an saka su a hanya domin wata su samu tarbiyya ingantatta, su tallafa mu kansu, su tallafa mu ƙasa. Sannan cikin yaran nan 2,800,985, kusan fiye da rabin yara a Nijar ba su zuwa makaranta. To kun ga waɗannan yara, idan haba a neman musu wata hanya ingantacciya ba wadda za ta tallafa ma rayuwarsu, za su iya zama su ne za su zama matsala a cikin rayuwar al'umma. Su ne kake shiga shaye-shaye, wani sace-sace, wani lokaci ma a haɗa kai da su a yi abin asha. To don haka gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni suka hiddo dubarori na tarbiyyantar da waɗannan yara waɗanda ba su je makaranta ba ta hanyar ba su horo da ba su sana'o'i na hannu don dai su amfani kansu, su amfani ƙasa baki ɗaya. Idan muka ƙare baiwa 'yan ɗakin magana bayani suka yi bayani, za mu buɗe layi. Al'umma za su kira su yi bayani yaya suke ganin waɗannan dubarori da gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni suka ƙirƙiro na ganin an tarbiyyantar da yara wanda ba su je makaranta ba ta hanyar ba su aiki ko kuma saka su cikin wata sana'o'i wanda za su tallafa ma kansu, su tallafa ma ƙasa. Me ke kawo koma baya ko kuma wata matsala a cikin tarbiyyantar da yara wanda ba su je makaranta ba? Wata shawara za ku iya baiwa gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni don ganin cewa an tallafa ma waɗannan yara wanda suke fiye da miliyan 1 wanda ba su zuwa makaranta a Nijar? Ya ne ya kamata a inganta rayuwar waɗannan yara su zama masu ceton al'umma a cikin ƙasa? Bisa shi ne za mu tattaunawa da kuma abuta sauraron gidan Radio Garkuwa a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu saka muku sauti na Wanda muka gayyato a nan gidan Rediyo Garkuwa domin ku saurari bayanin su, daga bisani sai mu buɗe layi. Malaman zaure, barka ku da zuwa.
Barka, muna lahiya lau.
To masha Allahu. Da farko sai ku gabatar ma al'umma da sunanku idan na fara da hannun dama.
Salamu alaikum, sunana Basiru Abu Ali, conseiller en formation et apprentissage na antenne FAFPA Maradi.
To madalla, dan dawo hannun hagun sai ku gabatar ma al'umma masu sauraro da sunanku.
To assalamu alaikum warahmatullah. Ni suna na Basiru Abdu, kuma ni ma mai ba da shawara ne akan abin da ya jibanci aikin hannu da kuma horaswa.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai. To al'umma, kun ji masanan da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri namu. Idan muka ƙare bayani da su, suka yi bayani dalla-dalla yadda suke tallafa ma yara da irin adadin yaran da aka tallafa ma a nan jihar Maradi da kuma yadda al'umma za su iya fahimta irin ayyukan wannan ma'aikata. Idan muka ƙare, za mu buɗe layi kamar yadda muka sha shaida muku cewa muhawara ce kai tsaye wadda za mu yi, al'umma su kira su bayyana ra'ayoyinsu akan wannan muhawara da muke da kuma tambayoyi. Idan kuna da, kuna iya kira ku yi tambayoyi ga mu tare da masana, sai su ba ku amsa insha Allahu. To madalla, za mu tsunduma a cikin shirin namu gadan gadan. Malam Abu Ali Basiru, al'umma za su so su ji ta kaka ne kuke wannan aiki naku na ganin kun ɗauki nauyin yara, kun tallafa musu sun samu horo, sun zama nagari a cikin al'umma.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko za ni fara da kwatanta mu wagga ma'aikata ya ne take. Ita dai wagga ma'aikata na farko gwamnati ce ta yi kirkira ta. Ta kirkira ta tana kasan, da farko da aka kirkira ta tana kasan ministère na formation professionnelle. Yanzu da aka game sai ta koma tana kasan ministère na éducation nationale.
Na'am.
Da gwamnati ta kafa wagga ma'aikata, ita gurin gwamnati ke cewa ne duka duk yaro matashi wanda ya tashi ya zamanto yana da wani aiki, yana cikin koyon ko kuma ya samu wani aiki wanda za ya mishi permettre ya tsaya da kanshi har ya kula da wa'ansu, kuma har ya ɗauki wa'ansu su ma ya maida su mutane.
Masha Allah.
Duka wagga ma'aikata tana ɗaukar nauyinsu. Mai ƙudiri na farko shine yara wannan wanda suka hita daga lakwal da wuri, ko wanda ba a sa lakwal ba, ko wanda wata matsala ta sade suka bar lakwal, in ga su nan ba su da aikin yi, ba su komi.
Na'am.
Su ne ake ɗauka.
To masha Allah, yaya ne ake ha yaro wanda bai je makaranta, wanda ba a sa makaranta ba, a kai shi wajen ku a tanade shi?
Na farko, yara wanda ba su ta yi makaranta ba, ko wanda ba a sa su makaranta, ko wanda ba suka hita da wuri, to suna zuwa nan akwai wurinmu inda muke, inda ake cewa antenne FAFPA Maradi, tana nan wajejen École Kalataransa, wajen association ta ancien combattant. In kuwa ita daga mairie kuka ɗan yamma cikin kwana nan ba laƙe muke da École Kalataransa. To nan suke zawwa. Yaro in ya zo, mu dama mu yake fara gani, mu ne masu ba da shawarwari. Yaro suka zo tare da uwayen shi ko shi kaɗai, sai ya zo mu saurare shi. Na farko, me yake so ya yi, wani kala aiki yake so ya yi, mu mishi tambayoyi, ya yaushe ya bar lakwal, ya yana da yayi lakwal, wani niveau ya bar lakwal. Tunda duka wannan tambayoyi da muke musu akwai unhwanin su cikin abin da za ya koya.
Na'am, na'am.
Tunda akwai aiki wanda in za a koyan shi yana so mutum ya iya rubuta, ya iya karanta da kyau, ya iya yin wasu abubuwa.
Na'am.
To wanda ma ba su iya rubuta ba su iya karanta ba, in suka zo duka akwai program, tunda program tsari-tsari ne, kowane yana ɗaukin nauyin kowa har ya zama mutum. Yana yara in suka zo sai mu ce su kawo, in muka kwatanta musu kowa da yake har daga ƙauyuka suna zawa. To akwai wani abu wanda muke cima métier porteur. Duka gunduma, duk ƙauye ko kuma duk jiha, duk yanki, an san wani kala aiki ne za a yi, wani kala aiki ne yaro in ya koya za a yi mishi permettre ya samu aiki ko kuma ya tsaya da kanshi ya gina wani abu wanda zai tallafa ma rayuwar shi ya zama mutum.
Ok, kamar aiki ne wanda al'umma ke buƙata ko da yaushe.
Ko da yaushe, yawa, wanda ake buƙata, wanda in ka yi shi baka koma gidan zaman banza.
Masha Allah.
To kenan yaro in ya zo sai mu ce mishi kana iya zaɓa aiki har kamar kala uku. Cikin kala uku nan kenan sai mu diba mu gani wane ne aka yi zaɓa Cikinsu ne wannan yara sai an za a wannan formation kenan sai a kira su. Su wannan yara mahi yawanci wanda ake ɗauka yara ne wani matasa wanda suke da shekara 15 zuwa 35. Zuwa 35. In suka zo, in ka yi lakwal, sai mu rubuta daga wace classe ka iya. Wannan baya hana in aka ɗauke ka, in za a koya ma kuma a yi bincike a gani est-ce que ka iya rubuta, ka iya karantawa abubuwan da ka gani niveau ɗinka. Kuma akwai aika kamar yanzu yaro in ya zo za a rubuta shi, wanda ya zo za a rubuta shi ya yi soudé ko kuma ya gyaran mota ko gyaran moto, ba ɗaya ba ne wanda zai zawa ya ce shi informatique yake so ya yi.
Koyan na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kenan na'ura mai ƙwaƙwalwa ya kamata a ce yana da, ya ɗan yi karatu wanda zai mishi permettre ya karanta, ya rubuta, ya gane wasu abubuwa.
Na'am, na'am, na'am.
Kenan in yaro ya ci ga abin da yake so, mu muna nan a matsayinmu na masu ba da shawara bisa kan aiki. Kenan sai mu kwatanta mai abin nan da kake so, in yana iya zama alheri gare ka, in akwai buƙatar shi ko duka dai abubuwan da ya kamata mu sa yaro saman hanya ya zaɓa. Tunda in suka zo ba abin da ake nema gare su, takarda aihuwarsu kaɗai ake ansa.
Masha Allah.
In suka kawo takarda aihuwarsu aka rubuta su, da lokaci ya yi aka samu za a fara aikin nan, za a fara aza su saman aikin nan, sai a kira su.
Madalla, madalla. To, alhamdulillah. To, muna godiya ƙwarai. Na gode. Zan komawa wajen malami na biyu, Abdu Basiru, shi ma mai kula da ba da shawara ne akan horo. To, idan na dawo ɓangaren ku, al'umma za su so su ji kamar wane kala ayyuka ne ake baiwa yara.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda shi abokin aiki na ya hidi, kamar mu masu ba da shawara ne.
Eh, na'am, na'am, na'am.
Kuma abin da ya kamata mutane su sani na farko kafin in zo ga kai tambayar da kai. Musamman wanga lokacin da muke muna da matasa. Kuma so muke su matasan su zama ƙashin bayan ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan.
Ƙwarai kuwa.
To ba lalle ba ne a ce in an kai matashi makarantar boko a ce sai ya ƙare dole sai ya zama wani abu. Matasan nan da kake gani kowane yana da fasahar shi, yana da hazaƙar shi.
Ƙwarai kuwa.
Kenan ma'aikaci ko kuma in ce shi matashi kamata ya a bashi dama. Sai a ga menene yake iya yi don ƙasar shi ta ci gaba.
Na'am.
Don shi kan shi ya zama mutum.
Masha Allah.
To shi yasa ita wagga ma'aikata tamu musamman muka hi ba da horo ga abin da ya jibanci aikin hannu. Kuma shi gwamnati haƙƙi ne ga gwamnati ya samu ya ce ya tattala ɗiyan ƙasa kowa ya zama nagari.
Tabbas.
Don ƙasar nan ta ci gaba. To shi yasa mu muka hi ba matasa ƙarfi. To sai in dawo ga tambayar ka da ka ce wai waɗanne irin kala ayyuka ne. To gaskiya magana ka san shi aikin hannu ba ma mai iya ƙa'ide maka wai aikin hannu kala nawa ne. Shi ayyukan hannu na Nijar da kake gani, in aka ce a yi bayani kusan komai ma aikin hannu ne. Muna ba da horo in ka ɗauki matashi wanda ya je wajenmu muka buƙace shi, shin shi me yake so yi? Tana yiwa so yake yayi aikin garaji. Ɗaya kenan.
Garaji ta sude ko ta mota?
Eh, garaji ko ta sude ko ta mota, duk abin da ya jibanci wannan. Tana yiwa so yake shi ya yi aikin da ya shafi harkar katako. Salon salon ne, kujeru ne, menene duka abin da ya shafi wannan. Muna ba da horo a kan shi. Kuma ya kamata ka san da shi aikin, kala ayyukan da muke badawa akwai na matsakaicin zango, akwai na dogon zango, akwai kuma na gajeren zango.
Na'am, na'am.
Amma manufar dai guda ce.
Na'am.
A samu a tabbatar da shi matashi ya tsaya tsaye da ƙahon shi. Matashi ya tsaya ya san da ƙasar shi ta kula da shi.
Tabbas.
Abin da dai ba musu matasa su yi ta tahiya suna dawowa. Kowa ya tsaya cikin ƙasar shi, kowa ya gwadi fasahar shi, ya ci gaba, al'ummar shi ta ci gaba.
Ya danganci dai shi matashi abin da yake buƙata ga ran shi. Idan kuka diba kuka ga lalle wannan zai daidai da shi kuma al'umma suna buƙatar wannan aiki, sai a baya ƙarfi. Wani aski ne, wani gyaran famfo ne, wani gyaran wutar lantarki ne, wasu abubuwa ayyuka dai wanga na hannu, gyaran salula ne, ga su nan.
To mu ka san tunda aka ce maka mu masu ba da shawara kenan, shi yanzu in matashi ya zo, musamman tunda da matasa muke magana, muka tantamna da shi, muka ji shi ra'ayin shi inda ya karkata. To amma kuma yana daga cikin haƙƙinmu, tunda mu conseiller ne, tunda mu masu ba da shawara ne, sai mu diba mu ga shin wannan aikin da matashi yake so ya yi, shin ba a sa aikin bai, mutane ba su da yawa kan wannan aikin, shin aikin wannan akwai kasuwa ko ba kasuwa gare shi?
Na'am, na'am, na'am.
Shin aikin wannan A samu a shigar da shi da sauri. To shi yasa shi matashi in ya zo ya ce mana ga abin da yake so, in muka diba mun ka ga aiki kaza ya yi dacewa da shi, akwai buƙata ta abu kaza. Kamar yanzu, in baka misali.
Na'am.
Ina cikin Dakoro. Yawwa, ni matashi ne, ina son in koyi ɗinki. Sai ya zo wajen ma'aikatanmu ya ce mana Dakoro yake, amma shi so yake koyi ɗinki. To, in muka diba muka ga Dakoro akwai maɗinka da yawa, mu sai mu ba shi shawara mu ce to, Dakoro kana iya kai ɗinki, amma mu ganin muke akwai maɗinka da yawa Dakoro, tunda ba mu san in ka ida kai zaman banza.
Na'am, na'am.
Sai mu ce maka to, amma yanzu lokaci ne na armammaki, ana buƙatar gadaje na katako ne, ana buƙatar gadaje kala-kala. Sai mu ce maka, shin wai ba ka koyan aikin da ya shafi harkar gado? A'a, ba mu san kasuwar ta tushe, kowa ya zo ya ɗinki.
Na'am.
A ba mu san haka nan.
Na'am.
Mu muna iya baka shawara dai, tunda a matsayin mu na masu ba da shawara, mu baka shawara mu ce to kana iya ka ɗauki aiki kaza. Abin da muke so dai a shigar da aikin kasuwa.
A ce mutane suna buƙatar shi.
A ce mutane suna buƙatar shi. A ce akwai buƙata. Kar a zo a yi aikin kuma a zo a yi zamne.
To muna godiya ƙwarai. Idan na dawo ɓangaren ku, Abu Ali Basiru, za mu iya sanin kamar adadin yara wanda kuka tallafa ma suka samu aikin yi a nan jihar Maradi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Adadin yara yana da yawa. Tunda yanzu in ka ɗoka daga 2020 zuwa 2022 ma.
Daga
2020 zuwa 2022.
Na'am, na'am.
Yaran nan da aka yi former kala, akwai mai dogon zango, akwai mai ƙaramin zango, aikin duka horo wanda aka hora ga su nan kuma yau cikinsu da yawa sun zama wani abu.
Masha
In ka ɗoka yanzu wanda aka yi mai dogon zango na shekara 2, tsakanin 2020 zuwa 2022, an hora yaro wajen 440 cikin jihar Maradi. Cikin 440 ɗin nan yau akwai, in ka kewaya da yawa wanda sun zama wani abu, kuma ƙasansu ma akwai wa'ansu suna nan suna koyo suna ci.
Masha Allah.
Tunda kamar yadda abokin aiki na ya gai, ba kala aikin da ba. Tous les métiers là, les 291, 291 in nan.
Ayyuka.
Ayyuka, kala ayyuka wanda ministère na artisanat ya yi hiddo, ya ce su ne ke akwai Nijar, duka babu wanda ba akwai. Kuma duka cikinsu mahi yawanci ba inda baka samu ba ga yana an yi forman yara ga su nan kuma sun zama wani abu. Amma kamar yadda ya gai, ya danganta da gunduma, localité ake cewa ko, da wuri da kala aiki.
Na'am, na'am. To, ka bayyana cewa kamar yaro 400, ai na san ɓangare ɓangare ne.
Ɓangaren mai dogon abin ga wanda yake shekara 2 ana koyan aiki.
To, ɓangaren mai gajeren kaman lokaci fa haka?
Mai gajeren lokaci wannan wanda ake yi, akwai wanda ake yi na kamar sati 2 zuwa sati 3, su wannan dubunnai ne. Dubunnai ne, su ne kamar suke tambayawa a koya musu aiki ko kuma a ƙara musu ƙarfi cikin aikin da suke.
To shi kamar horon, horo ne ake bada ko ko ana aza matasa inda za su zuwa su yi aikin gadan-gadan haka a aiwace, a pratique haka?
Wannan shi kamar mai dogon zango da mai bi mishi, mai dogon zango sun kashi biyu zuwa uku. Akwai na farko wanda ke yin shekara 2. Akwai mai bi mishi wanda ke shekara 1. Akwai wanda ke yin wata 6.
Na'am, na'am.
Na farko wanda za su yin shekara ko shekara 2, ɗaya ko biyu kenan. Su wannan yara an aka zo aka rubuta su, suka zo suka rubuta, aka samu wannan financement ya huto, za a wannan aiki, sai a kira su.
Na'am, na'am, na'am.
Aka kira su, akwai tambayoyi da muke musu. Na farko, ka yi lakwal? To, sai mu hidda su abin ga catégorie par catégorie. Su wannan yara, rukuni rukuni. Wanda bai yi lakwal ba, in za a koya mai aiki, wuri uku za a koya mai aiki zuwa huɗu. Akwai alphabétisation da yaƙi da jahilci. Sai an maka yaƙi da jahilci. En même temps ana ma yaƙi da jahilci, kuma akwai cours complémentaire da ake ma. In ka ƙare yaƙi da jahilci, sai a ma cours complémentaire. Shi wannan cours complémentaire, abin da ake nihi da shi, kamar santurori ake ɗauka, kamar yanzu in ka ɗauka a lycée technique, sai a kai yaran nan a koya musu cikin aikin da suke son su koya. A koya musu abubuwan zamani na wannan aikin, ƙurewa ta zamani wanda
Dabaru kamar na zamani wanda za su inganta
wanda za su ingantawa, kamar su kawo ci gaba cikin tahiyar Ga su zo suna yin abin da ake nan ga yi. Kenan su kawo wasu nouveauté, su kawo kamar ci gaban aikin da suke a zamanantar da shi.
A zamanantar da abin
Na farko, na biyu kenan. Na uku, bancin shi kuma sai a nemi inda ake irin wannan aikin wanda yaron nan yake so ya koya. Muna ce mishi atelier. To cikin wannan wurare, shaguna ko kuma ma'aikatu wanda irin ake wannan aikin, sai a kai yaro. Akwai wata yarjejeniya da muke yi da mai wurin da mu da yaron. Sai a kai yaro a memtan, kun gani yana yayi cours alphabétisation, in ya yaƙi da jahilci, sannan ya zo ya yi ƙurewa wannan ta zamani, kuma sai a kai shi inda ake yin wannan aikin.
Masha Allah. Na'am, na'am.
Kenan a wannan aikin ya iya kuma ya ga yadda ake yi. Na ɗai shi yanzu za a hitowa yana da ƙurewar zamani, ya iya rubuta, ya iya karanta, yadda yanzu in ka zo wajen shi kana son wani abu, in abin yana girma kenan akwai masu buƙata sai an yi facture, akwai aika wanda ke buƙata sai ka iya rubuta, ka yi karanta, sai ka ɗauki mesure, ka yi lissahi da yawa, ka yi wasu calligraphy, duka wannan abin. Kala aikin da kake so, kala shi ne za a zurfafar da kai, kala shi ne za a neman atelier da za a kai ka inda za ka samu ƙurewa, kai zamanto ka san abin da ake yi yanzu, kuma kana da tunani wanda za ka ƙara haɓaka abin wanda ake yi.
Muna godiya ƙwarai. Dama na ce za mu buɗe layi domin al'umma su kira. Kafin muke buɗe layi, za mu komo ga Abdu Basiru, shi ma mai ba da shawara ne akan horo. Tun lokacin da kuke waɗannan ayyuka na ganin kun tallafa ma yara sun zama nagari, yara wanda ba su je makaranta ko kuma wanda aka hidda daga wuri, daga lakwal, ya kuke ganin ci gaban yara? Yaran suna zama mutanen ƙwarai haka? Akwai da dama wanda sun zama mutanen kishi, sun amfani, suna amfana kansu, amfana al'umma.
Yawwa, to assalamu alaikum. Kamar yadda ka ce, gaskiya tun da aka fara ba da wanga horo ko kuma tun da aka hau ga ma'aikata, ba ila shakka akwai ci gaba.
Masha Allah.
Akwai ci gaba ga matasa, tun da mu duk matasan da muka suka je can suka samu wannan horo, mu sani cewa kuma akwai tallafi da ake ba su na su samu ko abin da ya jibinci kayan aiki na su samu su fara da wannan.
Eh, masha Allah.
To wuri wuri muna bi muna ganin su.
Madalla.
Matasan nan suna nan sun tsaya da ƙahuwansu, suna ma zuwa can suna mana godiya.
Alhamdulillah.
Suna kira alhamdulillah sun zama. Muka ce to ai dama ba dole ba ne lalle ka ce lakwal za kai.
Na'am, na'am.
Akwai fasaha da kai Allah ya baka.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka tafi ka gwada kake gane.
Na'am, na'am, na'am.
To ma'aikata, to matasan nan suna nan wuri wuri yanzu. Kamar da nace maka, suna nan sun tsaya da ƙahuwansu, kuma suna ta godiya, suna ta mana godiya, suna ma ƙasa godiya.
Na'am, na'am. Akwai wanda ake cewa ma daga cikin su har sun fara tallafa ma wasu, sun fara koya ma wasu daga cikin yara aiki haka daga cikin su.
Eh, to ai dama shine manufa abin. Ba lalle manufa abin in ka samu kai ka tsaya kai kashin kanka ba. A'a, ko kai ma in aka baka wanga horo ka samu kai ma kai ta yadda harkokin ayyukanka da kyau da kyau, to kai ma ai wata rana ka jawo wani, kai ma ka laƙa shi ga wannan, shi ma ya koya. Kuma mu in muka buƙaci kai ma mu ɗauke ka ba da horo wani wuri, muna iya ɗaukar ka, tunda mun ga ƙwarewarka, mun tabbatar da ita, kenan sai mu kai ma a kai maka yaran wata rana, kai ma ka ba su horo na gajeren zango.
To masha Allah, idan na dawo wajen ku Abdu Ali Basiru, su wannan matasa idan suka ƙare horo, kun ce kuna ba su wani lokaci tallafin kayan aiki domin dai su fara ayyukan nasu. Yaya ci gaban waɗannan matasa kuke ganin shi kamar bisa yanayin rayuwa haka?
Yaran nan aka ɗauke su, in suna koyan aikin nan, gwamnati ta sa wani tsari. Yaro kenan ko da yana cikin buƙata, yana wani mai babban buƙata, kamar yana da nakasa ko kuma gidansu babu halin da a tallafa mishi inda yake ya tai wajen aikin nan, gwamnati ta yi tsari mai kyau. Wannan yaro yanzu wanda za su koyan aiki mai dogon zango saman kansu, su matasa ne kata'in wanda dai ga sunan dai wanda ya kamata a ce suna nan ga koyon wani abu ko kuma suna nan ga fara koyon rayuwa ta ci gaba, wanda wani aiki suna da wani aiki rikakke wanda za ya sa su gina rayuwarsu.
Na'am, na'am.
To in suna wannan koyo, in shekara 1 za su yi ko shekara 2 za su yi, duk wata gwamnati sai an ba su jikka 15. Kenan in gidanku nesa yake, ka shiga a daidaita ka tai. In kana da buƙata, ka yi kari cikin wannan kuɗin. Tunda akwai da yawa ma wasu wanda suka san ciwon kansu, za a gani ta wannan kuɗin suna ɗan sa wani abu da ya kote, suna yin wani abu da su na ci gaba. Kenan bancin wannan, in suka ƙare aiki kuma gwamnati ba ta ƙyale su haka nan su tai. Sai a zo duka kowa cikin kala abin da ya koya, sai a Diba a gani, a yi nazarta da wa'annan uwayen gidansu wanda suka koya musu aiki, wane kala kaya ne na aikin nan, ko kuma wane tallafi ne ya kamata a ba mutum wanda da ya tashi daga nan yana iya zauwa ya gina wurin shi, Ya kafa masana'antar shi, ya zama mutum.
ya kafa masana'antar. Masha Allah.
To, wannan mutane da yawa sun zama mutane. Ni akwai wanda ran nan mun tai tare da mutanen ku nan wurin, suka mishi tambayoyi. Wannan na san shi, da ya zo bai iya komi ba, aka koya mai aiki, ya iya koya, ya iya rubuta. Yau shi da kanshi yake zawa yake gaya mu, ya sai gida, ya sai abin hawa, ya yi aure, ya yi gida.
Masha Allah.
Kuma yau in ka je inda yake, za ka isko yara matasa da yawa, shi yana nan ga koya musu wannan aikin wanda aka
To madalla, masu sauraro dai kuna ci gaba da sauraron wannan muhawara ne kai tsaye daga gidan rediyo Garkuwa, kuma burin wannan muhawara shine dai al'umma su san cewa yara waɗanda ba su je makaranta ba ana iya kai su a koya musu ayyukan hannu, a tarbiyyantar da su ta wani dubarori domin su ma su zamanto nagari wanda za su amfanin al'umma a cikin ƙasa baki ɗaya, maimakon barin su suna watangaririya saman hanyoyi. Gabaki ɗaya dai binciken da masanan suka yi sun tabbatar da cewa dukkanin rukuni-rukunin ayyukan da ake koya ma yara a nan misali jihar Maraɗi, kusan yara 2,440 ne aka koya musu da ƙaramin zangon da dogon zangon cikin shekaru 2 kacal. Wannan ne dubarori ne wanda gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni suka yi don ganin cewa an tallafa ma rayuwar yara waɗanda ba su je makaranta ba, su ma su zamanto nagari a cikin al'umma waɗanda za su zanki amfanin al'umma. Yanzu mun buɗe layi, al'umma za su kira mu akan 97 68 98 98 domin su tsoma bakinsu a cikin wannan shiri na muhawara wadda muke yi kai tsaye. Sai mun ji daga gare ku. A ganin ku, ya ya kamata a ƙara bunƙasa waɗannan dubarori? Me ke kawo koma baya wajen tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba? Sannan wata shawara za ku iya baiwa gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni domin ganin cewa an tarbiyyantar da waɗannan yara wanda ba su je makaranta ba a Nijar fiye da miliyan 1 da wasu 'yan kai? Sai mun ji daga gare ku kenan, za ku kira mu akan 97 68 98 98 domin ku tsoma baki a cikin wannan shirin. Madalla, muna ci gaba dai da dakon kiraye-kirayen ku al'umma domin ku bayyana ra'ayinku a cikin wannan muhawara wadda muke yi kai tsaye a gidan rediyo Garkuwa, don ganin cewa an ba da shawarwari na inganta tarbiyyar yara waɗanda ba su je makaranta ba ko kuma waɗanda aka saka makaranta aka hidda su da wuri. Domin yara dai sanin kowa ne cewa yara amfanin al'umma ne baki ɗaya. A naku ɓangare kuma al'umma, wace gudunmuwa ce za ku iya kawowa domin ganin cewa an inganta tarbiyyar yara wanda ba su je makaranta ba? Wane dabarori ne ya kamata a yi amfani da su a ga cewa an kula da tarbiyyar waɗannan yara don kada a je a bar su a cikin al'umma kuma su zamanto wata matsala a cikin rayuwar al'umma? Sai mun ji daga gare ku akan 97 68 98 98 domin a tsoma baki a cikin wannan shirin. Sannan masu sauraro, kun ji cewa cikin waɗannan yara kusan 2,440 waɗanda aka tarbiyyantar da su, aka koya musu sana'o'in hannu, da yawa daga cikin waɗannan yara suna nan sun zama masu cin gashin kansu da kansu, sun zama madubi a cikin al'umma. Wasu daga cikinsu sun yi gidaje, wasu sun yi motoci, wasu sun yi iyalai, amma kuma sun zama suna masu sana'o'in kansu, suna tallafa ma waɗansu yara ta hanyar koya musu sana'o'i. Kuma yara ne waɗanda ba su je makaranta ba ko kuma waɗanda aka kai makaranta aka hidda su da wuri. Madalla, mun fara samun wani akan layi. Alo, salamu alaikum. Barka ka dai, muna lahiya malami, wani na?
Badamasi ne daga Dangara Sabuwa.
Badamasi, ya ka ji, a ganin ka wannan dubara tana da amfani ta ganin an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba ta hanyar ba su sana'o'i?
A gaskiya wannan dabara tana da amfani sosai gaskiya. Ka ga yanzu matasa wanda ba aiki, wanda ya sa kanshi gaskiya sai ya je a koya mai.
Eh, na'am, na'am. To, wani lokaci ana cewa kamar iyaye suke kawo matsala ta rashin kulawa, da ko da an ba yaron karatu an saka shi a hanya, uwaye ba su kulawa.
Eh, gaskiya ana samun irin wannan matsala kuma ga iyaye wani wallahi.
To.
Ga Abdulaziz na yana son magana.
To, ba ni Abdulaziz shi ma in ji ta bakin shi.
Muna ta Can bisa wannan layin ba a samu ku ko matsala ke gare shi.
Aha, okay.
Wallahi ana ta kira gare shi ba a samu.
To madalla, Abdulazizu.
Salamu alaikum.
Barka ka dai, muna lahiya.
Abin da za mu shiga ga wajen kuɗi na magana.
To alhamdulillah, ni za ka cewa a game da wannan dubarori na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta?
Sun yi wa da kun kawai ka samu, sai dai mu kawai mu da kawai ya za mu ga wannan hanyoyi ba za mu shiga ta wani. Ka san mu yaran mu kawai ya samu matsala sosai.
Aha, kenan kuma kuna da yara kamar wanda ba su je makaranta ba a nan yankin ku?
Ga suna wasu yamma ga san wasu sun kare ga sun zaune ba samu ba, suna nan zaune.
To masha Allah, ko cikin ƙaramar hukuma wanda kuke bi akwai waɗannan ma'aikatu wanda za su iya ɗaukar yaran ku cikin ƙaramar hukuma wanda kuke bi ko meri wanda kuke bi, akwai duk irin waɗannan sashe na ganin an tarbiyyantar da yaran wanda ba su je makaranta ba insha Allah. Za ku ci gaba da kiran mu akan kai tsaye shine 96 67 66 09 domin ku tsoma bakin ku a cikin wannan shiri na kan tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Barka ka da malami, muna lahiya.
Lahiya lau, ina fatan kuna nan cikin koshin lahiya.
Wani malami ne?
Larwani ne daga nan garin Sarki Umaru Dakiri.
Larwanu, ya kaji wannan ne dubarori na tarbiyyantar da yara wanda ba su je makaranta ba?
To lalle duk akwai yare-yare nan da dama, lalle muna fatan ya kamata lalle yaran nan a ba su gwamnati ta bi su har cikin ƙauyuka a tarbiyyantar da su a kan horar da su sana'o'in hannu da sauransu.
To ku uwaye, wace gudunmuwa za ku iya kawowa domin ganin cewa waɗannan yara sun samu tarbiyya?
Mu dai gudunmuwa mu wadda za mu ba da, sai da mutum mu kula da zuwan su da
Kun kula da zuwan su da dawowa. Wani lokaci an ce idan suka ƙare sana'o'i aka ba su kayan aiki, wani bi yaran suna saida. Wani sa idanu za ku yi don ganin cewa ba su saida kayan aikin ba?
Eh to, mu ba da muka dai lokacin da za a horar da yara, idan mutum an bi da kumba akan akan ayyukan yaran, abin da yara ka yi.
Kenan kuma dai uwaye kuna ba da ƙwarin gwiwa akan wannan ta manufa, akan wannan dubaru na horas da yara wanda ba su je makaranta ba. To muna godiya ƙwarai a cikin wannan shirin. Za ku kira mu akan 96 67 66 09 domin ku tsoma bakin ku a cikin wannan shirin na muhawara kai tsaye da muke yi don ganin cewa an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba. Sai mun ji daga bakin ku. Alo, salamu alaikum. Alo. Alo, salamu alaikum. Barka ka dai, muna lahiya, wani malami ne?
Kana tare da Manto ɗan Dodo Bala.
Mantawo, mi za ka ce a game da wannan dubarori na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba?
To wannan sa in dai an ci gaba da shi ya gyara ƙasa kuma ya gyara jihohi ko ina.
Aha, kuna da yara ne wajen ku wanda ba su je makaranta ba?
Shin kau akwai su zubi ga suna.
To ku na ku ɓangaren uwaye, wace gudunmawa za ku iya kawo don ganin waɗannan yara sun zama nagari a cikin rayuwar al'umma?
To gudunmawar da za mu kawowa, in abin ya fara tafiya daidai, ya kowa mutum mai taya ya kula ɗan shi yana tafiya.
Ya zan ki sa idanu akan yadda ɗan shi ke tafiya kenan.
Yawwa, saboda ci gaban shi ne ya yi kowa in abin ya tafi daidai, ya yi kowa cin wannan abin da riba abu.
Kana ganin akwai wata illa wadda take iya sa idan aka bar yara ba su zuwa makaranta, akwai illa?
Illoli ma da dama.
Kamar mi kake ganin idan ba a kula da yara ba wanda ba su zuwa makaranta?
To in ba a kai makaranta ba, Alhaji, ai akwai lalacewa da yawa kau. A farkon ɓangaren shaye-shaye, ɓangaren sata sai ta yi yawa a cikin ƙasa, a cikin garuruwa ma, a cikin jihohi.
Amma kana ganin idan aka kula da tarbiyyar su, aka kai su wajen koyon sana'o'in hannu, za su iya zama mutane na ƙwarai?
Wannan hakika, kenan kowa ya samu abun kai, ba za shi hangen na wani ba ko.
To muna godiya ƙwarai a cikin shirin, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Muna godiya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka malami, muna lahiya, wani na?
Kana tare da Ashir Gidan Basu.
Ashir Gidan Basu, mi za ka cewa a game da wannan ne muhawara?
To lalle wannan muhawara dai, in dai abin ya ɗure gaskiya, sai in ce alhamdulillah.
Kana ganin ita ce hanya mahita ma akan tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba?
Wallahi wannan hanya in dai za a bi a A tarbiyyantar da yaran nan kenan, kaga an hana su shaye-shaye da 'yan sace-sace.
An hana su dukkan wani abu na asha dai cikin gari haka.
A wannan gwamnatin dai gaskiya saboda Allah mai adalci, in ta yi hakan ga to domin Allah da Annabi ta ƙara samun goyon baya 100% bisa ga talaka, saboda dai ba abu da ake so dama banda a koya ma yaron ka tarbiyya.
Aha, to ku uwaye wace shawara za ku iya kawowa?
A mu uwaye mu ma muna son yaran mu kwatanta ma yaro da farko dai aka sa shi makaranta ka riƙa bin san makarantar yaron ka, ba sai ka zo ka sa yaro makaranta ba saboda Allah da Annabi, sai dai wai da saya ta yi kawai da ka zo ka ba macen ka tsaba kawai ba ka kula da yaron ka ya sai lakwai ko yayi, sai dai kawai dai ka ci dai ɗana na can na lakwai, to wannan ba kai ma ba kai ba hanya ta kirki ba.
Kana ganin dai alheri ne idan yaro bai je makaranta ba aka saka shi wata hanya wadda zai iya koyan sana'a hannu.
To domin Allah yaro ma in bai je makaranta ba, kai daga gida ma ana yin foundation, kai za ka fara koya ma yaron ka tarbiyya ta kirki, ka koya in sana'a kake kana wani sai da shago ko wani ne ka tsaya kana zuwa da shi yana ga abin da kake yi.
To muna godiya.
Amma ba ka zo kana shaye-shaye ba gaban ɗanka ko kana kartaganci ko kana motsa kana wani abin ga yana kallo, kenan ka gani nan kana koya mai abin da ba na kirki ba, kenan shi ma ba tarbiyyantar da shi ba ne.
Muna godiya ƙwarai. Akwai wani akan layin ga. Alo, salamu alaikum. Alo.
Wai wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka ka dai malami, muna laya wani na.
Abdulhadi, mun gaji hannu ya ciwo bisa nema bisa wancan layi.
Eh, wancan layi aka ce ya samu matsalar rezo shi yasa. Aminu, barka da war haka.
Abdulhadi, muna jinjina maka kuma wallahi wanga maudu'i na yau wanga. In ba don ma da layi ya ɗan zo da tangarɗa ba da al'umma an kai ga gabar da za su gayi albarkacin bakunan su kuma abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya.
Aminu, kenan dai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, yara wanda ba su je makaranta ba.
Da Allah muna roƙo ga Allah, muna roƙo ga magabata na Garkuwa FM. Irin wanga hilaye ya kamata a ce cikin program special na Radio Garkuwa. Mu dai mun kai koke ba ɗaya ba biyu ba, an sha yi mana hawaye Garkuwa.
Na'am, Aminu.
To muna kai kokenmu tun daga sama a ƙasa. A samu lokaci tanzarta irin wanga maudu'i ana ɗora shi. To wallahi kulle za ta biya kuɗin sabulu.
Masha Allah, kenan dai tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba shine ya kamata ma a mai da hankali bisa gare shi.
Ni in za a bi ra'ayina cikin kashi 100 wanga fanni za a baya kashi 60.
A baya kashi.
Saboda wallahi abu na dukan Nijar ne gaba ɗaya wanga matsalolin.
Eh, kana ji aka ce fiye da yaran miliyan 1 nan Nijar ba su zuwa makaranta, sannan waɗannan yara idan ba a ɗauki tarbiyyar su ba tun da wuri aka koya musu sana'o'i, wani hali za a iya tsunduma ciki?
To yanzu Abdulhadi, yaron da bai tashi cikin education ba ya tashi cikin mawuyacin hali, aka ja shi za a kai shi ga wani abu za a baya kuɗi, kana ga ko menene bai iya aiwatarwa.
Ƙwarai kuwa, amma idan ya samu aiki tun yana ɗan yaro aka kai shi masana'anta aka koya mishi sana'a ko kuma aiki hannu, ai kaga an hita daga cikin wannan matsala.
Wannan gaskiya ne. Akwai wata projet da Allah jama'a ku dan yaye ne, akwai wata projet me ba a kama sunanta tun da ba bisa wannan fannin ba ne. Ni wannan projet Allah na gani a zuciyata na yi mata addu'o'i irin da ba a zato.
Ƙwarai kuwa, akwai su da dama wanda suke kula da waɗannan ayyuka na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su yi makaranta ba.
Ni na gani kayan aiki ake ba da kuɗi a haɗo tun daga kile lamba 10 abin da ya kai kile mai lamba 40.
Ana baiwa yara.
A koya musu aiki kuma a ba su kayan aiki kuma a ba mutum abin da zai kula da kanshi, kuma bancin an yi farmasiyon ɗinka an koya ma mutum abubuwa da yawa.
To madalla Aminu, muna godiya ƙwarai Aminu, ga wani nan akan layi yana ta kira.
To ba matsala, ai ma mun wahala ba yanzu muke ta
Gaskiya muna godiya Aminu a cikin wannan shirin. Ga wannan yana kira. Alo, salamu alaikum. Muna godiya ƙwarai a cikin wannan shiri na muhawara kai tsaye da muke yi domin ganin cewa an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba. Akwai wani akan layin ga. Barka malami, salamu alaikum.
Kana tare da sashen shiga rana gidan ka dan malam.
To barka ka dai, ya ka ji da wannan ne dubarori na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba?
Wallahi dubaru ne ƙwarai muka ji daɗin su irin wannan shirye ƙwarai.
Ok, kana ganin yara wanda ba su je makaranta ba, idan aka koya musu sana'o'in hannu ko wata aikin hannu, yana iya inganta rayuwarsu su zama mutane na gari?
Kwarai, yaka inganta rayuwarsa ƙwarai, da rayuwarsa da rayuwar uwayensu ma duka ƙwarai yaka inganta da ita ƙwarai. Hanya ce kaga an hita daga wani yaro ya faɗa wani shaye-shaye ko wani sace-sace ko wani da na san rashin aiki ne ke kawo sa ƙwarai ma sosai.
Ok, kana ganin idan yara wanda ba su je makaranta ba, idan aka bar suna watan gaririya, suna iya zama matsala cikin rayuwar al'umma?
Musamman ma ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba tun da duk mutum wanda ke da sana'a yi sana'a hannu yana da abin da zai kome bakin shi kuda, ka ga ba abin da zai kai shi ya taɓa kayan wani sai ga kayan wani.
To ku uwaye, wace gudunmawa kuke iya kawo akan ci gaban irin waɗannan dubarori na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba?
To mu uwaye kuma bakin gudunmuwan mu wata zama ba da ƙarfi gare ta kenan, kaga in kamar yaron ka an koyo ma aiki, an bashi ka aiki da komi, za ka ta mai huɗu ba tun da shi da abin da Allah huɗu ba shi za kai da shi. Za ka ta mai huɗu, za ka ta mai huɗu ba, to ka gani abin kaza kaza, ka samu abin ka kama ka yi kai. Kuma amma musamman kuma a samu kuma duk da yake ba kan wancan zanci ake ba, a samu kuma kamfanin naka waɗanda kuma 'yan ƙasa suna samu, waɗanda ba su yi karatu ba suna samu ana ɗaukar su aiki, kan dai ko ba kai karatu ba, inda akwai kamfanin naka wanda za a ɗaukar ka a karanta maka, a gwada maka ai haka ai haka, ka san yadda za ka yi.
Eh, ai shi ne wannan dabara, idan aka koya ma yaro aiki yana iya buɗe ma ƙaramin kamfanin ya shi ma ya koma ya zanke koyar da waɗansu.
Kwarai ko Abdul Malam Abdulhadi, wallahi haka nan ne sosai ma, rashin aikin nan shi ne ke kawo matsaloli.
To muna godiya ƙwarai, muna godiya.
Ya ka muna tare da ku wallahi wallahi, ka da matsalar kira ne so ina da matsala wallahi, ana kira ba a samu.
Eh, muna godiya ƙwarai a cikin wannan shirin. Muna godiya ƙwarai a cikin wannan shirin. Za ku ci gaba da kiran ma kan 97 68. Ga wannan akan layin ga. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ka dai malami, muna laya, wani na?
Laya lawa Abdulhadi, an wuni lafiya.
Alhamdulillah, wani malami ne?
Nahari ne daga nan Ashura.
To barka ka dai, ya ka ji da wannan ne dubarori na tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba?
Wannan dabarori suna wanda ya kamata a yi da matasa ga baki ɗaya mu, za su raba matasa da yawon sace-sace da wani tunanin tafiya daga, saboda wani in yana da aikin da ko jika da ke ya samu.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ya tsallaka ƙasa ce wajen diga.
Kana ji, a halin yanzu akwai kusan yara wajen 6,000 wanda suka aje tambaya ta neman a samun musu ayyukan yi don a samu musu ayyukan yi don su masu zamanto masu tallafa ma rayuwarsu.
Wallahi wannan abin shi ne kawai burin matasa yanzu, saboda mafi yawancin matasa yanzu da suna da inda za su tsaya ko jika jika mutum zai samu, bai tunanin ya taka ƙasa ta diga ƙasar da ba ta shigo inda za a zo a wulaƙanta.
Eh, na muke ne ya hana matasa su ta yawon diga da ake yi.
Yawon diga ya hana ka ga abin wani ya birge ka.
To ku uwaye a naku ɓangare, kamar wace gudunmuwa ce kuke ganin kuna iya badawa don ganin wannan abu ya ɗore?
Wallahi wannan gudunmawa mu dai ba mu da abin da za mu yi sai dai mu ta addu'a, saboda duk mun samu wani aikin da zai guda mu rayuwar mu ga mun samu ci gaba.
To madalla, muna godiya ƙwarai, muna godiya.
Wallahi gaskiya Allah saka alkhairi, sannan muna son kuma saboda yanzu ne muka ji abun a ƙara maimaita mu yadda abun yake kuma da inda mutum zai zo ya samu wannan mutane masu rubuta.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, muna godiya ƙwarai. Muna godiya ƙwarai a cikin wannan shirin, muna godiya ƙwarai da kuke ci gaba da kiran mu domin ku tsoma bakin ku a cikin wannan shiri na muhawara wadda muke yi kai tsaye ta ganin an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba, don kada a bar su ta watan gariri saman titi su zama wata matsala a cikin rayuwar al'umma. Za ku kira mu akan 96 67 66 09 domin ku tsoma bakin ku a cikin wannan shirin, sai mun ji daga baki. Ina da wani akan layi. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka ka dai malami, muna lahiya.
Alhamdulillah, ya wajen ku?
Alhamdulillah, wani malami ne?
Kana tare da Rufa Ibrahim Kornaka.
Malam Rufa'i, yaya ka ji wannan dubarori na ganin an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba ta hanyar koya musu sana'o'in hannu ko na ayyukan hannu haka?
Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, wannan dabaru da aka ɗauko na ciyar da ƙasar mu gaba, muna godiya da wannan tsari gaskiya.
Kana ganin wannan zai zama alfanu ga al'umma da ma ƙasa baki ɗaya?
Insha Allah, saboda wannan za a yi maganin yaran masu tasowa da ba su komi, ta nan ne ake samu wanda suke shiga ta'addanci saboda sun girma ba su da sana'a komi.
Eh, to amma ana cewa kuma al'umma kuna da laihi, musamman ko da kun ga yaro yana watan gari da ba iya kama ya kai wata masana'anta ga su nan na ayyukan hannu, ko ɗinki ko sude ko koyan Gyaran famfo ko gyaran wutar lantarki, an ce su ma mutane suna da laihi akan wannan matsalai.
A'a, to gaskiya haka ne, amma sai dai wanda bai sani ba. Mu kam gaskiya nan Kornaka alhamdulillah.
Kenan Kornaka dai kuna kamawa sosai wajen.
Ya, gaskiya ana yin bakin ƙoƙari, tunda duk wanda ya zai kasance za ka ja shi wajen hanyar da zai samu karuwa ta dalilin magance zaman banza shi haka, ai ba ka sa wani sanya haka.
Na'am, tunda ko cikin ƙananan hukumomi, commune commune ma akwai wannan sashe wanda yake kula da yara wanda ba su je makaranta ba.
Ya, gaskiya haka ne, nan wurin ma haka ne, ana abun da su wanda sun ko sun yi karatun ba su kai ga Ba haka karatun ya tsaya.
gaci ba.
A matsayin mu na magadin nan haka muna ƙoƙari dai.
To muna godiya ƙwarai a cikin wannan shiri na muhawara kai tsaye akan wannan maudu'i namu na ganin an tarbiyyantar da yara waɗanda ba su je makaranta ba. A ƙarshe ku mi za ku ci kuma?
Tunda mu yanzu abin da muke gani, uwaye ba su nan ga kamawa, ba su nan. Yau za ka ɗauko yaro ana koya mai aikin nan, har a yi shekara 2 a ƙare, wani baka ga uwar shi ba ko uban shi.
Uwayensu ba su taɓa zuwa ba.
Ba su zuwa. Bale su je su gani can inda ake kai su wajen uwayen gidansu masu koya musu aikin hannu ko menene. Wani sai a ƙare wannan kayan da aka ba su. Kenan in babu suivi na uwaye, in babu kulawa na uwaye, in babu kulawa ta al'umma, wani sai ya zo ya sai da wannan kayan.
Na'am, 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 na'am.
To shine bara za a cewa gwamnati ta hiddo wani tsari. Wannan yaran in suka ƙare, in za mu ba su wannan tallafi na kaya, akwai wasu takardu da muke yi ta da su. Yaro ba ya sai da kaya, tunda sai mun je har gendarmerie ake kaiwa a yi signé da mairie. Yanzu to da mairie muka yi signen su da uwayen yara da su yaran da mu ake wannan yarjejeniya, ga kaya an ba su, tunda da yawa yau.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai. To al'umma, muna shaida muku cewa yanzu mun buɗe layi, al'umma za su kira su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma su yi wasu tambayoyi wanda suke so su yi ga masana nan, suna iya ba su amsa. Idan na dawo ɓangaren ku Abdu Basiru, kenan dai yanzu ina gane sai dai in uwaye ba su kama ba, amma yaro ko an saya makaranta ko ba a saya makaranta ba, akwai hanya ta yaro a baya horo ya zama nagari, ya amfani kanshi, ya amfani al'umma, har ya amfani ma ƙasa. Sai dai in uwaye ba su kama ba, amma yanzu ko da ba a kai yaro makaranta ba, akwai hanyoyi, dubarori na tanadin tarbiyyar yara.
Ba ila shakka, ba ila shakka, kuma ma ai manufa ce ta gwamnati, kuma haƙƙi ne na su yaran.
Na'am, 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 na'am. Ƙwarai.
Ba yiwuwa a ce kowa ta makarantar boko zai samu abincin shi.
Ƙwarai kuwa.
Kenan dole wasu su buɗe wata hanya. To kuma musamman wannan ayyukan hannu. Diba, duk duniya ga babu yadda za a yi a samu cigaba babu aikin hannu.
Tabbas.
Aikin hannu ya sa ƙasashe da yawa yau sun yi fintinkau. Tunda shi gwamnati abin da yake iya baka ilimin farko.
Na'am.
To yanzu ya rage da gare ka, kai ma ka yi ƙoƙari ka gwada hazaƙa ka kamar yadda na saba cewa.
Na'am, na'am, na'am.
To wanga ɓangaren ne musamman muke son a ce uwaye su ma sun sa hannu.
Sun mai da hankali a kai.
Sun mai da hankali suna ta kulawa. Abokin aiki na ya ce maka wani bi ana ɗan samun matsaloli kan kulawa uwaye. Saboda haka mu dai za mu kira uwaye su sa ido sosai. Tunda kamar yadda aka ce shi yaro na kowa ne.
Ƙwarai kuwa.
Yaro naka ne, yaro na ƙasa ne, yaro na al'umma ne gaba ɗaya.
Na'am, na'am, na'am.
To shi yasa muke son uwaye samu abin da za yi ciki. Matashi ne, ƙungiyoyin matasa. Yanzu amsa maganarka da kace shin shekara ta 2025 wani albishir muke da? A mu babban albishir ɗin da muke da shekara ta 2025 shine insha Allah yadda wagga ma'aikata tamu ayyukan za su ci gaba. Kuma ma muna zaton a sami yadda aka samu baya in Allah ya kaddara. Amma abin da muke so, su dai uwaye su ba mu haɗin kai, su ba mu goyon baya, kuma su ba 'ya'yansu kulawa. Ba ƙasa da kake ganinta, duk arzikinta ba ta iya ci gaba ba matashi.
Bai yiwuwa.
Mu muna ta murna muna da ma'adanai na cikin ƙasa, muna da ƙasar noma. Abin da muke mancewa da shi, mu muna ma da matasa. To wanga sashe na al'umma, gwamnati kamar yadda ya saba cikin yana kamawa, amma kuma su muke uwaye su masu kama, mu samu waɗanga al'umma, sashen al'umma namu matasa su zama nagari. In suka zama nagari, to ba ila shakka kuma sai mun gina ƙasa.
Idan muka dawo ɓangaren ku, Lokacin da muke hira da ku, kun ce shekara ta 2025 akwai kamar kimanin wajen matasa wanda ba su je makaranta ba wajen 6,000 wanda sun aje takardun neman buƙata, suna so a koya musu ayyukan hannu domin su samu su inganta rayuwarsu. Wani ƙarin bayani za a yi akan wannan? Kaman al'umma su ci gaba da kiran mu akan 97 68 98 98 domin su tsoma bakinsu a cikin wannan shiri. Kuna bayani.
Wannan yara wanda matasa wanda ke zuwa suna rubuta sunayensu nan ma'aikata tamu. To, ka san abin ne ya ma gwamnati yawa.
Na'am.
'Yan salon magana na cewa dambu in yayi yawa ba ya jin
Ba ya jin mai.
To, gwamnati tana iyakan yinta. Mai shekara 2 wanga wanda suka wuce, gwamnati kamar ta ɗan samu rauni bisa kan tahiyar da wannan ayyuka. Menene rawan da ta samu? Ba a samu ba takamaimai aka sa yara wanda suke wannan ayyuka. Tunda bancin gwamnati akwai masu hannu da shuni da suna kama. To yanzu wanga ƙarni da muka shiga na neman incin kanmu na ƙasa, masu hannu da shunin nan ba su nan. Kuma abin yadda aka ce ya ma gwamnati yawa.
Na'am.
Gwamnati tana iya kan yinta. Tunda daga 2022 zuwa yau kaɗai cikin birnin Maraɗi, 6,000 da wajen ɗari ne da wani abu.
Wanda suka aje takardun neman buƙata a koya musu
Suke da buƙata a koya musu. Tunda kullum suna zawa. Abin da muke kwatanta musu, gakka zamna dan ka zo ka rubuta kanka. Gwamnatin nan tana iya kan yinta. Kuma bana gwamnati ta yi albishir da yawa, tunda gwamnati ta maido hankalinta sosai saman kan matasa. Kenan da wanda ya karatun da wanda bai karatun ba, duka gwamnati ta maido hankali saman shi. Duk yaro duka haƙƙi ne na al'umma a kula da tarbiyyar shi, a kula da ya za a iya zama mutum. Uwaye ga su bari, haƙƙi ne nasu su ma, yanda gwamnati ta sauke haƙƙinta ta karayan waga ma'aikata, su ma haƙƙi ne nasu. Wannan yara nasu wanda suka bar lakwal ko wanda ba a sa lakwal ko wanda wani abu ya sa suka hita daga lakwal da wuri, kenan haƙƙi ne nasu su bi sau da ƙawa su kai yaran nan su rubuta su. Paske yaro wanda ya zo tare da uwarshi ko ubanshi wajen rubuta, daraja ba guda ba ce da wanda ya zo shi kaɗai.
Na'am, na'am, tabbas.
Kenan na biyu, in yaro an sa shi, ya kamata uwaye su bi sau da ƙawa menene yaro yake koya, bisa kan wata turba ya hau. Na uku, wannan tallafi da gwamnati ke ba da, tana ba su ne don su zama mutane. Uwaye ya kamata su kama ma gwamnatin nan, su kama mu aka ba yaro tallafi, ya a gan shi ya gina wannan abin, ya zama wani abu, har ya jawo wa'ansu yara da yawa sun zama wani abu ta ƙarƙashin wannan yara.
A ƙarshe ku mi za ku ce kuma?
Ni a ƙarshe a gaggauce abin da za ni cewa shine kamar muna fa cikin wani yanayi. Dole mutane su, babu wanda ya kamata a ce ƙasar nan ta dogara gare shi. Zaman banza ba ya mana. Ayyukan hannu, mu ciyar da ƙasar mu gaba, mu ciyar da iyalin mu gaba.
Cikin commune akwai abin da ake ce ma in ka zo mairie plateforme. Plateforme, duk yaron da ya zo wanda ke sa a rubuta shi, wanda ke cikin wani ƙauye ko wani gunduma, sai ya tai mairie ta wannan commune tashi. Nan ana rubuta yara. Su kuma plateforme in suka rubuta suna kawo mu nan wurin, ko kuma ya tai mairie, duka wannan merori duka sun san abin yadda yake, an kwatanta musu yadda yake, kenan yaro a rubuta.
Masu sauraro, kun dai ji irin yadda wannan shiri ya wakana na tarbiyyantar da yara waɗanda ba a saka makaranta ba a cikin ƙasa baki ɗaya da ma nan jihar Maraɗi. Wannan shiri kuma burin shi dai kun ji a dan dai a kula da waɗannan yara ne don kada su zamanto wata annoba a cikin rayuwar al'umma. A bisa na'urori akwai tallafin Burkinabe. A nan cikin ɗakin magana ni Abdulhadi Musa tare da waɗanda muka gayyato baƙi suka yi bayanin irin ayyukan da ake yi da alfanun da ake samu da kuma matsalolin da ake samu wajen ko da an koya ma waɗannan yara ayyukan yi, sai a koma a gidan jiya. Kun dai ji mahi yawancin dai yaran dai suna samu su zamanto nagari, su zamanto waɗanda ke ceton kansu, su ceci al'umma, amma su ceci ƙasa ta hanyar koya musu waɗannan sana'o'i. A bisa na'urori akwai tallafin Burkinabe. A nan cikin ɗakin magana ni Abdulhadi Musa tare da waɗanda na gayyato muke cewa da fatan dukkanin bayanan da aka yi za su amfani kowa da kowa. Ku sani cewa dukkanin cikin ƙananan hukumomi akwai wannan sashi wanda ke kula da waɗannan yara wanda ba su je makaranta ba.
Kenan dai yake da yaro wanda bai saka makaranta ba, yana iya kai shi can wurin ya nemi ƙarin bayani, ana iya kwatanta mai ga yadda za a yi ya cika takardun shi a samar ma wannan yaro aikin yi wanda dai zai inganta rayuwar shi, inganta rayuwar 'yan uwan shi, inganta a cimma gaci. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani jikon idan Allah mai kowa mai komi yarda za mu zo muku da wani sabon shirin na muhawara kai tsaye. Bisalam.